أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. بايعك والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Godiya ta tabbata ga Allah Maɗaukakin sarki da ya sake haɗa mu a wannan masallaci na al-Imam al-Bukhari a cikin wannan unguwa ta Rijiyar Zaki a cikin Kanon Dabo. A yau muna 3 ga watan Ramadan, hijira 1443, wanda ya daidai da 4 ga watan 4 miladiya 2022. Cikin tafsirinmu na littafin Allah Maɗaukakin sarki, a jiya mun tsaya kan aya ta 67. To amma za mu koma baya, za mu karanto daga aya ta 65, wa yawma yunadihim. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ويوم يناديهم فيقول ماذا أجبتم المرسلين؟ فعميت عليهم الأنباء يومئذ فهم لا يتساءلون. فأما من تاب وآمن وعمل صالحا فعسى أن يكون من المفلحين.
Na'am, Allah ya ce wa yawma yunadihim, a ranar da Allah zai kira su, fa yaqulu, ya ce ma za ajabtumul mursalin, me kuka amsa wa manzanni? Fa amiyat alaihimul anba, sai duka wasu labarukan, duka labarukan sai su ɓace musu. Yawma idin, a wannan rana, fahum la yatasaalun, ba sa tambayar junansu. Fa amma man taba, amma kaga wanda ya tuba ya koma zuwa ga Allah, wa amana, yayi imani, wa amila salihan, yayi aiki aiki nagari, fa asa an yakuna min al-muflihin, wannan zai kasance cikin waɗanda suka rabauta. Kamar yadda muka ambata a jiya, tambayoyi ne guda biyu. Tambayar farko da za a yi ta shafi tauhidi, kaɗai ta Allah Maɗaukakin sarki. Allah ya ce wa yawma yunadihim fa yaqulu ayna shuraka'i allazi na kuntum taz'umun. Ranar da Allah zai tada su ya kira su ya ce ina abokan tarayya waɗanda kuke raya cewa abokan tarayya ne na Allah? Kun ga wannan tambaya ce kan abin da ya shafi kaɗaita Allah Maɗaukakin sarki da bauta, shine man rabbuka, wane ne Ubangijinka? Tambaya ta biyu, wa yawma yunadihim, ranar da Allah zai kira su, fa yaqulu, ya ce ma za ajabtumul mursalin, me kuka amsa wa manzanni? Ma'ana wa man nabiyuka, wane ne annabinka? Me kuka amsa wa manzannin da suka zo suna kiran ku zuwa ga Allah madaukakin sarki, suna kiran ku zuwa ga kadaita Allah da barin hada Allah da wani wajen bauta? Shin kun gaggata su, kun yi musu biyayya, ko kuma kun ƙaryata su, kun saba musu? Za a tambaye su ne dangane da wannan. To rana ce da yake ba zai yi mutum ya yi ƙarya ba. Shi ne Allah ce fa'amiyat alaihimul anba, sai labarukan gaba ɗaya sai su ɓace musu, ma'ana sai su rasa me za su ce. Ai fa khafiyat alaihimul akhbar, duk abin da suke tunanin za su faɗa sai ya zama ya ɓace musu, hujjoji su ɓace domin babu hujja ɗin a lokacin. Yau ma'izin, a wannan rana ta tashin alkiyama, saboda tsanani, saboda halin da ake ciki, saboda gaban Allah Maɗaukakin sarki ne. Fahum la yatasaalun, Allah Maɗaukakin sarki ce su a ranar ba za su tambaye juna ba, Ba za su tambayi junansu ba dangane da me ya kamata su faɗa, sannan kuma ba za su tambayi junansu ba dangane da ‘yan uwansu. A ranar kowa ta kan shi yake. Wala yas'alu hamimun hamima, masoyi a ranar ba zai tambayi ina masoyin shi ba, saboda wannan yanayi da ake ciki. Balma Allah ya gaya mana, uba zai gudu, uwa za ta gudu, ɗa zai gudu, mata za ta gudu, kowa zai guje wa junansa, kowa zai guje wa ɗan uwan shi. Da kullum ri'im yawma idhin sha'anun yughni. A ranar kowa yana da abin da ya dame shi kuma ya sanya a gaba, dan rana ce ta firgice, rana ce ta ban tsoro. To a ranar za a tambaye su dangane da wannan. Sai Allah ya faɗi waɗanda za su tsira, fa amma man taba, amma waɗanda suka koma zuwa ga Allah. Labazin man taba yana nuna koda mutum ya yi laifin amma ya tuba. Misali, kafiri ne sai ya musulunta, wannan ya tuba. Mai zunubi ne sai ya daina zunubin, ya ce astaghfirullah, ya nemi gafara Allah, ma'ana ya tuba ya bar abin da yake yi. Wa amana, yayin imani, ya gaskata manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ya kadaita Allah da bauta. Wa amila salihan, yayi aiki aiki nagari, ay amila amalan salihan, aka goge al-mawsuf aka ba da sifa din. Wa amila amalan salihan, yayi aiki aiki nagari. Aiki nagari shine wanda ya zama an yi dan Allah kuma ya dace da abin da manzon Allah ya koyar. Ma'ana an yi aikin saboda Allah, saboda neman yardar Allah, kuma an yi shi yadda manzon Allah ya koyar. To wannan fa'asa an yakuna min al-muflihin, wannan ya kusata. Wannan asa din ba ta ma'ana zato bace, ta tabbaci ce. Tabbas wannan zai zama cikin al-muflihina, waɗanda ma'ana suka rabauta a wannan rana, suka samu tsira daga azaba ta Allah Maɗaukakin sarki. A cikin waɗannan ayoyi za mu ga cewa Allah Maɗaukakin sarki zai kira waɗannan bayi nashi ya tambaye su dangane da annabta, sun gaskata manzanni ko sun karyata su. Kamar yadda muka faɗa, dama tambayoyi uku ne a cikin kabari: man rabbuka, wane ne Ubangijinka, wa kake bautawa? Sai tambaya ta biyu, wa man nabiyuka, wane ne annabinka? Kamar yadda ya zo a hadisi, za a ce man hadha ar-rajul alladhi bu'isa fikum, wannan mutumin da aka aiko muku wane ne shi? Wanda ya yi imani da Allah sai ya ce manzon Allah ne, kuma Allah ya aiko shi, kuma na yi imani da shi, kuma na gaskata shi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a cikin hadisin da Imam al-Bara ya rawaito, manzon Allah ya ce idza qa'ada al-mu'minu fi qabrihi, in mu'mini ya zauna cikin kabarin shi, domin an binne mutum, ana gama binne shi, farkon abin da za a fara mai a cikin kabari shine abin da ake kira fitnatul qabri. Wannan tambayar da za a kabari ita ce fitnatul qabri. Mala'iku biyu za su zo su zaunar da mutum a cikin wannan kabari din, fa yuqidanihi, su zaunar da shi. Ɗaya ana ce mai Munkar, ɗaya ana ce mai Nakir. To waɗannan mala'iku za su tambaye shi dangane da abin da ya shafi addini da Annabi sallallahu alaihi wasallama da ubangijin shi. Wannan haka ya zo a cikin hadisin Bara, idza qa'ada al-mu'minu fi qabrihi, in mu'mini ya zauna cikin kabarin shi, utiya, sai a zo masa, shine waɗannan mala'iku da za su zo. Thumma shahida an la ilaha illallah, sannan ya shaida babu abin bautawa da cancanta sai Allah. Shine a ranar zai ba da gaskiya ya kuma tabbatar cewa ya tsaya kan tauhidi. Wa anna Muhammadar rasulullah, kuma zai shaida wa anna Muhammadar rasulullah, kuma zai shaida Annabi Muhammad Manzon Allah ne sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wannan hadisi Imam Bukhari da Tirmidhi da Abu Dawud suka rawaito shi. Wannan hadisin daga Nana Aisha, Allah ya kara mata yarda, tace manzo Allah yana ba da labarin cikin kabari, ya ce wa ammal munafiq, shi munafiki, wal murtab, da mai yin shakka, idan aka yi mai tambaya a cikin kabari, fa yaqulu la adri, sai ce ban sani ba, sami'tu an-nasa yaquluna shay'an fa qultuhu. Wannan munafiki kenan, wanda dama ba imanin yayi ba, kullun ya faɗa ne dan ya samu kuɓuta da tsira. To sai ce na ji mutane suna faɗa ne, shine ni ma na faɗa, dan haka ban san komai akai ba. Ubangiji Allah ya kiyaye mu. A wannan rana, kamar yadda muka karanta a nan, abin da waɗannan ayoyi suke gwada mana, a wannan rana ta alkiyama ba mai tambayar wani, la yas'alu ahadun ahada, ba wani wanda zai tambaye wani, wala yughni ahadun an ahadin, wani baya wadatarwa wani, Aikin mutum shine zai tsirar da shi, kamar yadda Allah ya faɗa. Sannan a cikin wannan ayoyi za mu ga alƙawarin Allah tabbatacce, wanda Allah baya saba alƙawari ga duk wanda ya bar shirka, ya bar kafirci, yayi imani, yayi aiki na ƙwarai. Allah yake cewa to wannan fa'asa an yakuna min al-muflihin, wannan tabbas zai zama cikin waɗanda suka rabauta. Da haka a cikin wannan magana akwai kwadaitarwa wajen yin imani da tuba da aiki na ƙwarai, domin Allah ya faɗi rabauta ɗin ta hanyar waɗannan abubuwa ne. Allah ya ce fa amma man taba, wanda ya tuba, wa amana, yayi imani, wa amila salihan, ya aiki nagari. Kenan hanyar tubar ita ce hanyar kuɓuta ɗin, ita ce waɗannan abubuwa da Allah ya jera. Da haka kwaɗaitarwa ne zuwa ga waɗannan abubuwa ɗin. To wannan dangane da abin da zai faru kenan a ranar tashin alkiyama. Daga nan sai Allah madaukakin sarki sai ya juyo kuma ya ci gaba da ba da amsa ga waɗannan kafirai da suke faɗan munanan maganganu dangane da Annabi sallallahu alaihi wasallama. Allah ya ce wa rabbuka yakhluqu ma yasha.
وربك يخلق ما يشاء ويختار ما كان لهم الخيرة سبحانه سبحان الله وتعالى عما يشركون.
Na'am, Allah ya ce wa rabbuka, Ubangijinka ya kai mai sauraro, ya yakhluqu ma yasha, yana halittar abin da ya ga dama, wa yaqtar, yana kuma zaɓar abin da ya ga dama. Ma kana lahu al-khiyara, su ba su da zabi, zabi ba nasu ba ne. Subhanallahi wa ta'ala, sarki ya tabbata ga Allah, wa ta'ala kuma ya ɗaukaka a zati da sifa, amma yushrikun, dangane da abin da suke hada Allah da shi. Ubangiji Allah madaukakin sarki yana fuskantar da magana ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, wa rabbuka, Ubangijinka ya Rasulullah. Sannan kuma yana fuskantar da magana ga duk wanda yake karantawa, wa rabbuka, Ubangijinka ya kai mai sauraro, yakhluqu ma yasha, yana halittar abin da ya ga dama. Da haka akwai waɗanda suke cewa ta yaya za a aiko manzo Allah zama shine manzo? Ai ba shi ya kamata ba. Me yasa ba za a saukar wa da wani da wani ba? To sai Allah ya ba su amsa, Ubangiji ne yake halittar abin da ya ga dama kuma ya zabi abin da ya ga dama. Anan Allah ya ce ma ya sha'u, abin da Allah ya ga dama. Lafazin ma a larabci ana amfani da shi kan abin da bai da hankali. Dan adam ba za ka kalli mutum ka ce ma haza ba, sai dai ka ce man haza. Haka nan in mace ce man hazihi, amma in dabba ce kana iya cewa ma haza. Ka kalli kare ka ce ma haza, saboda bai da kima ta dan adam. Ko ka kalli wani abin da yake daskararre jama'a, kamar wannan sibika din, wannan abin ce ma haza. Da haka idan aka yi amfani da man, to galibi na mai hankali ne. Ma ta abin da bai da hankali da abin da bai motsi da abin da yake daskararre. Sai Allah ce wa rabbuka yakhluqu ma yasha, Ubangijinka yana halittar ma yasha. Sai aka amfani da lafazin ma. Suka ce an yi amfani da lafazin ma a nan dan rinjayar da waɗannan abubuwa akan abin da yake mai hankali. Ma'ana inda za ka duba yanzu ko a wannan inda muke rayuwa, abubuwan da za a yi amfani da ma a kansu sun fi yawa akan wanda za a amfani da man. Domin ma ɗin tana ɗaukar da abin da bai da hankali, kama daga dabbobi da kuma abin da yake daskararre bai da rai, duk za a amfani da ma a kan shi. To ya fi yawa dangane da abin da za a amfani da man a kan shi. To sai aka rinjayar da wanda ya fi yawa akan wanda yake bai da yawa. Sai aka ce man a wa rabbuka yakhluqu ma yasha, Ubangijinka yana halittar abin da ya so. Don haka wannan ma din ta hada da abin da yake na sifa, da abin da yake na gangar jiki, da abin da yake na ayyuka, duk Ubangiji ne yake halitta. Wannan kuma shine aqidar Ahlus sunna wal jamaa. Aqidar Ahlus sunna wal jamaa, bayi gaba ɗaya da ayyukansu duk halitta ne na Allah. Akwai masu aqida aljabar, masu cewa dan adam bai da iko, bai da irada, bai da khiyar. Duk abin da dan adam ya yi to tun kuɗa shi ake yi, bai da wani iko a tare da shi. Da haka duk wani abin da ka gani to tilasta shi aka yi, kamar iska ce, kamar bishiya ce a hanyar iska, sai inda iska ta kaɗa ta. Suka kore wa ɗan adam iko da khiyar. To wannan kuma ya saba da abin da yake na aikace na waƙi. Wanda yanzu ya hau sama da zai sako sai biyo matakala ɗab ɗab ya sako, kaga wanda ya sako bi ikhtiyarihi, da zaɓin shi ne, da ikon shi ne.
Amma wanda aka turo, wani tsotsin ya sa wani turo shi, kaga shi ba zai ce ai da sona na taho ba, turo shi aka yi la an ikhtiyarihi, ba zaɓin shi ba ne. Ashe dan adam yana da irada. Wannan iradar da Allah ya ba mu, ikon da Allah ya ba mu, ya sanya mutum idan ya ga abin da zai cuce sai ya gudu, in ya ga mai amfani sai ya tsaya. Duk wani dan adam yana da wani iko a tare da shi. Allah bai yi dan adam ya cire masa iko ba ya zama kurin bai da dama, sai dai ikon dan adam yana bin bayan ikon Allah ne. Wa ma tasha'una illa an yasha Allahu rabbul alamin. Kana iya cewa yanzu bari in tsallaka can, ka yi nufin ka tsallaka, amma Allah bai baka ikon ba, to wannan ikon naka ba zai zartu ba. Sai in Allah ya ga dama sai ka ji, in Allah bai ga dama ba, ko da ka yi ikon ba zai yi ba. To da haka nan Ubangiji ne yake halittar duka ma ya sha'u, abin da ma'ana Ubangiji ya ga dama, da gangan jiki na mutane, aljanu, mala'iku, annabawa, duk waɗannan Allah ne ya halicce su. Sannan kuma in ka kalli sauran abubuwa waɗanda ba mutane ba, na bishiyoyi, na tsirrai, na iska, na kaza, Ubangiji ne ya halicce su. Ka kalli dabbobi, duk Ubangiji ne ya halicce su. Duk Allah ne ya halicci wannan. Kuma ku duba sai aka yi amfanin da ya khluqu, yana halittar, ma'ana dan a nuna abin yana ci gaba. Shi yasa wannan kere-kere da muke gani yana cikin abin da Allah yake ishara zuwa ga samun shi, cewa ya khluqu, yana halitta. Can da Allah ya faɗa cikin suratul Nahl, ya faɗi dabbobi na ni'ima da yadda ake amfani da su, wal khayla wal bighala wal hamira litarkabuha wa zina. Sai Allah ce wa yakhluqu ma la ta'lamun, kuma yana halittar abin da ma ku sani ba. Malamai suka ce ishara ce ta waɗannan ababen da muke gani na zamani. Lokacin da ayat ta sauka babu jirgin sama, babu na ƙasa, babu na ruwa, babu mota, babu babur, babu keke. Kun ga amma Ubangiji a lokacin ya ce wal khayla dawakai, wal bighala da alfadari, wal hamira da jakuna, litarkabuha, Allah ya samar da su dan ku hau, wazina kuma ku yi ado. Sai Allah ce wa yakhluqu, kuma Ubangiji yana ci gaba da halittar ma la ta'lamuna, abin da baku sani ba. Shine waɗannan abubuwa Ubangiji yana ci gaba da samar da su. Ba mamaki nan gaba in aka daɗa ɗiban wasu shekaru a samar da wasu abubuwa mu kuma ba mu sani ba. To duk wanda yana cikin abin da Allah yake halitta. Wa yaqtar, kuma Ubangiji yana zaba. Allah ne zai halicci abin da ya ga dama, kuma wa yaqtaru ma yasha'u, ya zaba abin da ya ga dama. Ma'ana raddi ne ga waɗannan mushrikai da suke cewa dan me za a aiko manzon Allah? To ya Allah ne ya zaɓe shi, Allah ne ya halicce shi ya zaɓe shi, wannan kuma iko ne na Allah. Ba wani wanda ya sai cewa Allah zaɓuwa ne ko kabarwa ne, Allah ne yake zaɓa. Annabawa zaɓe ne na Allah. Inna Allah astafa Adama wa Nuhan wa ala Ibrahim wa ala Imran ala alalamin. Allah ya zaɓi annabi Nuh da annabi Adam. Allah ya zaɓi annabi Adam da annabi Nuh da iyalan Imrana da iyalan Ibrahim, annabi Isma'il, Annabi Ishaq, Annabi Yusuf, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Allah ya zaɓe su. Da haka annabta zaɓi ne daga Allah. Shi sa malamai suke cewa ba a tsururutar annabta. Ma'ana mutum ya ce shi bari ya bi hanyar da zai zama annabi, ya ce zai daina kila fita yawo, zai zama yana sallah, yana azumi, yana kaza dan ya zama annabi. Annabci zaɓi ne daga Allah. Ma'ana ba wai mutum ba ne yake bin wani tabarki har ya fi ya zama annabi. Ba yadda za a yi ka zama annabi sai in Allah ya zaɓe ka. Allah ya ce Allahu a'lamu haythu yaj'alu risalata. Allah ne fi kowa sanin inda zai sanya saƙon shi. Da haka manzon Allah da Allah ya zaba, Allah ya zaɓe shi ne ala ilmin, domin Ubangiji shine al-alim, shine masani. Allah ya ce Allahu yastafi minal mala'ikati rusulan wa minan nas. Allah yana zabar manzanni daga cikin mala'iku, yana kuma zaba daga cikin mutane. A hadisin Wasila ibn al-Asqa wanda Imam Muslim ya rawaito, manzon Allah yana cewa inna Allah astafa Kinana min waladi Isma'il. Allah ya zabi Kinana, kabila ce babba, jama'a ne babba daga cikin yayan Annabi Isma'il, sai Allah ya zabi Kinana. Wasafa Quraishan min Kinana, daga kuma cikin Kinana sai aka zabo Quraishawa, sai aka bibita su, aka ba su daraja. Wasafa min Quraishin Bani Hashim, daga kuma cikin Bani Hashim, cikin Quraisha sai Allah ya zaɓi Bani Hashim. Quraishu kabila ce babba kamar Hausa. In ka ce Hausa kabila ce babba, akwai Katsinawa, akwai Sakkwatawa, akwai Zazzagawa, akwai kaza, akwai kaza, duk kuma Hausawa ne. Kowanne Bahaushe ne. Ba Sakkwace zai ce shi Bahaushe ne, ba Kano ya ce shi Bahaushe ne, ba Katsina ya ce shi Bahaushe ne, ko ba wanda ba Bahaushe ba. Kaga Hausa amma gida gida. To Quraishawa akwai Bani Adi, kabilar Sayyidina Umar.
Akwai Bani Taimin, kabilar Sayyidina Abubakar, akwai Bani Umayya, kabilar Sayyidina Usman, akwai Bani Hashim inda manzon Allah ya fito, amma dukkanin su Qurayshawa ne. To haka manzon Allah ya zaɓi Bani Hashim daga cikin Qurayshi. Sai manzon Allah ya ce wasafani min Bani Hashim, daga kuma cikin Bani Hashim ne kuma Allah ya zaɓe ni. Da haka kun ga zaɓe ne sai da Allah ya zaɓe Kinana daga ƴaƴan Annabi Isma'il, daga Kinana aka zaɓo Quraishi, daga Quraishi aka zaɓo gidan Bani Hashim, daga Bani Hashim aka zaɓo manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Ibn al-Qayyim rahimahullahu ta'ala da ya zo yana ɗan bayani dangane da wannan aya cikin littafin sana Zadul Ma'ad fi hadi khairil ibad, ya daɗa fito mana da yadda Allah ya zaɓa abubuwa daban-daban cikin halittunsa. Sai ce wa idza ta'ammalta ahwala hadha al-khalq, in ka kalli wannan halitta da Allah yayi, ra'aita hadha al-ikhtiyara wa at-takhsis fihi dalan ala rububiyyatihi ta'ala wa wahdaniyatihi. Yace in ka kalli wannan halitta to zaka ga zaɓen nan, wannan zaɓen da Allah yake magana da keɓancewa da Allah yake yi a cikin wannan halitta, dalili ne da yake nuna ma ubangijin takar Allah da cancanta shi da bauta, wa kamali hikmatihi wa ilmihi wa qudratihi, kuma zai nuna maka cikar hikimar Ubangiji. Wannan zaɓen da Allah yake yi zai nuna ma cikar hikimar Ubangiji da cikar ilimin Ubangiji, da duk abin da Allah ya zaba sai kaga ya dace, da kuma cikar kudura ta Ubangiji. Wa annahu Allahu allazi la ilaha illa hu, kuma ma'ana zaka gane shine Allah abin bauta wanda ba wani wanda ya cancanta a bauta wa shi. Fala sharika lahu yakhluqu ka khalqihi, ba wani abokin tarayya da yake halitta irin ta Allah, babu shi. Ba wani wanda ya isa nuna cewa ga wani yana halitta irin ta Allah. Sai ta Allah yake afa man yakhluqu kaman la yakhluq, yanzu wanda yake halitta zai daidai da wanda baya yi. Duk wani abin da ake bautawa Allah ya gajiyar da duniya, ko menene shi, ya ce lan yakhluqu dhubaban wala ijtama'u la, ba za su iya halittar kuda ba ko da za su taru. In za a taru gaba ɗaya kaf ba za a iya samar da kuda ba. Inda kuda kuma zai fizge wani abu daga cikin halitta, daga jikin ɗan adam, daga ba wanda ya sai dame da shi sai Allah. To da haka zai nuna ma cewa Ubangiji bai da abokin tarayya da yake halitta irin tashi. Wa yaqtara ka ikhtiyarihi, babu wanda yake zabi irin na Allah. Wa yudabbiru ka tadbirihi, babu wanda yake shirya al'amura ya tsara su kamar na Allah. Fa hadha al-ikhtiyar wa at-tadbir wa at-taqsir al-mashhud atharuhu bi hadha al-alam min a'zami ayati rububiyyatihi. Ibn al-Qayyim ya ce wannan zaɓe da Allah yake da keɓance wani abu ya zaɓe shi ya bibita shi da Allah yake a wannan rayuwa, babbar aya ce da ke nuna girman Allah. Wa akbaru shawahidi wahdaniyati, da yake nuna kadaitakar Allah, domin in ba kadaitaka abin ba zai tafi ba. Ka duba yadda Allah ya tsara rana daga inda za ta fito da inda za ta faɗi, ya tsara wata zai fito ya adadin kwana kaza ya bace ya sake fitowa, ya tsara rani, ya tsara damana, ya tsara sanyi, ya tsara inda ba Allah ba ɗaya ba ne abin ba zai yi ba. Dan sai an samu karo wata rana, sai wani ya ce daga cikin allolin kaza yau ba na san rana ta fito, ɗaya ya ce ni kuma sai ta fito. To ko dai su jayayya wanda ya fi ƙarfi, kaga wanda aka fi ƙarfi bai cancanta ya zama Allah ba. To wannan tsarin yadda duniya take gudana shi yake nuna maka Allah ɗaya ne, domin tsarin yana tafiya babu karyewa. Dan da wani to da tsarin ba zai tabaka ba, sai an samu karyewa. Kuma yana nuna ma sifa ta kamala ta Ubangiji da ma'ana gaskiyar manzanninsa. Yace fa nushiru minhu ila yasirin yakunu munabbihan ala ma wara. Ibn al-Qayyim ya ce bari mu faɗi kaɗan daga cikin zaɓin Allah, zai nuna maka sauran, kai kuma za ka gano sauran da kanka. Dalan ala ma siwa, ya ce fa khalaqa Allahu samawati sab'an, Allah da ya tashi ya halicci sammai guda bakwai. Faqtara al-ulya minha, sai zaɓi ta ƙarshen can ƙololuwa. Sammai guda bakwai sai Allah ya zaɓi ta sama. Faja'alaha mustaqarra muqarrabina min mala'ikati, sai ya sanya can ne gurin zaman mala'ikunsa makusanta, manya-manyan mala'iku masu daraja makusanta, can sama ta bakwai suke. Waqtasaha bil qurbi min kursiyyihi wa min arshihi, kuma ya keɓance ta ita sama ta bakwai, ya zaɓe ta sai zama ta fi kusa da al-kursi na Ubangiji, ta fi kusa da al'arshi na Ubangiji, domin sama daban, al-kursiyu daban, al'arshu daban.
To amma al-kursiyu wal arshu duk suna sama saman saman ta bakwai. Kaga ta bakwai ita ce kusa da su. To wannan zabi ne na Allah. Sai ce wa askanaha man sha'a min khalqihi, kuma Allah ya zaunar da wanda ya so cikin halittarsa a cikin wannan sama ta bakwai. Falaha maziyatun wa fadlun ala sa'iris samawat. Yace wannan sama ta bakwai tana da daraja, tana da falala akan sauran sammai, akan ta ɗaya, akan ta biyu, akan ta uku. Walau lam yakun illa qurbuha minhu tabaraka wa ta'ala. Yace da babu wata falala ma sai kusancin ta ga Allah, sai kusancin ta ga Allah madaukakin sarki. Wa hadha at-tabdil wa at-takhsis, ya ce wannan fifitawar da Allah yi da keɓance ta ma a tasawi maddatis samawat, duk da abin da aka yi sama ta ɗaya da aka yi sama ta biyu da ta uku da ta huɗu da ta biyar da ta shida da abu ɗaya ne, amma Allah ya bibita ta bakwai, duk da abu ɗaya ne ya samar da su, duk da ma'ana daga madda ɗaya ne. To wannan keɓancewar da Allah yi bidan yana cikin min abyanil adilla, yana daga cikin mafi bayyanar dalili da yake nuna cikar ƙudurar Ubangiji da hikimarsa, wa annahu yakhluqu ma yasha'u wa yakhtar, yana halittar abin da ya ga dama kuma ya zabi abin da ya ga dama. Wa min haza, daga cikin irin wannan dai Allah ya halicci abin da ya ga dama ya zaɓi wanda ya ga dama. Jannatul firdausi, tafdiluhu subhanahu jannatul firdausi ala sa'iril jinan, yadda Allah ya fifita aljannar firdausi kan dukkan sauran aljannatai. Aljannatu mataki mataki ne, akwai aljanna ta farko, akwai ta biyu, akwai ta uku, har zuwa jannatul firdausi ita ce kololuwa. Sai Allah ya sanya al'arshin Ubangiji shine rufin saman jannatul firdausi. Kun ga Allah ya fifita ta kenan. To sai ya ce wa min haza, daga dai irin wannan zaɓi da Allah yake ya halicci abin da ya ga dama ya zaɓa, ikhtiyaruhu min almala'ikati almustafaina minhum ala sa'irihim, yadda Allah ya zaɓi ya halicci mala'iku kuma sai ya zaɓi makusanta daga cikin su, sai ya fifita su ka Jibrila wa Mikala wa Israfil. Waɗannan guda uku sai Allah ya fifita su akan sauran mala'iku. Har ya zama manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama idan ya zo zai yi sallar dare, daga cikin addu'ar da yake yana cewa Allahumma rabba Jibrila wa Mikala wa Israfila, ya Allah ubangijin Jibrilu da Mikala da Israfil. Waɗannan mala'iku guda uku manzon Allah yake ambata dan a nuna ma darajar su da girman su da fifikon su. Manzon Allah ya ambaci waɗannan guda uku saboda yadda suke da keɓanta da yadda Allah ya zaɓe su da kusancin su zuwa ga Allah. Mala'iku da yawa ne a sama, ba wanda ya san adadin sai Allah. Manzo Allah ya ce sama ta yi ƙara kuma ya cancanta ta yi, domin ba wani bigire da ‘yan yatsu huɗu za su tsaya face akwai mala'ika a cikin gurin. Da haka idan duk mutanen duniya za su kafirce wa Allah, ba abin da zai rage Allah. Dan inda Allah zai samu wani abu da bauta da ta mala'iku ta ishe shi, dan su ba sa daina tasbihi, ba sa daina bauta wa Allah. To balantana kuma Allah baya karuwa da bautar mai bauta, kamar yadda Allah baya rabuwa da kafircin mai kafirci. To waɗannan guda uku a cikin mala'iku sai Allah ya zaɓe su. Jibrilu shine mai zuwa da wahayi, wahayi kuma da shi zuciya take rayuwa. Alqur'ani wahayi ne, to da shi zuciya take rayuwa. Mika'il shine mala'ikan da ke kula da ruwan sama, ruwan sama da shi ne ƙasa da dabbobi da tsirrai suke rayuwa. Israfil shine yake riƙe da ƙaho, wanda idan yayi busa kowa zai mutu, kuma in yayi busa kowa sai ya rayu da izinin Allah. Kaga duk guda uku suna da alaka da rayuwa. Jibrilu yana da alaka da zuwa da wahayi, shi yake kawo wahayi, wahayi shi yake rayu zukata. Mika'il shi yake kula da ruwan sama, ruwan sama shi yake raya ƙasa da tsirrai da dabbobi har ma da mutane gaba ɗaya gangan jiki. Israfil shi yake riƙe da ƙaho, wanda in yayi busa za a mutu, in ya ƙara busa kuma kowa ya tashi. To sai manzon Allah ya keɓance waɗannan guda uku. Wa kazalika ikhtiyaruhu subhanahu lil anbiya, haka nan da Allah ya halicci mutane sai ya zaba annabawa. Duk a ƴaƴan annabi Adam, bani Adam, sai Allah ya zaba annabawa sai bibita su. Wa hum mi'atu alfin, annabawa 100,000 ne, wa 24,000 da 24,000. Wa ikhtiyaruhu ar-rusula minhum, cikin annaba sai Allah ya zaɓi manzanni. Da wasu malamai suna cewa annabi da manzo, annabi daban, manzo kuma ya fi annabi. Akwai kuma wanda annabi ne manzo, kamar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, annabi ne shi kuma manzo ne. Shi annabi galiban yakan zo ya jaddada shari'ar wanda ya gabace shi.
Kamar yanzu a cikin Bani Isra'ila akwai annabawa da yawa waɗanda dukkanin suna aiki da Attaura. Attaura da Allah ya ba Annabi Musa sun zo ne suna jaddada shari'ar da Annabi Musa ya zo da ita. Inna anzalna at-taurata fiha hudan wa nurun. Sai Allah ce me? Yahkumu biha an-nabiyyuna allazina aslamu lil ladzina hadu. Suna aiki da Attaura. To waɗannan annabawa ne suna nan da yawa cikin Bani Isra'ila. Wasu ma Allah bai gaya mana sunayensu ba, sai dai ishara zuwa gare su. Alam tara ila al-mala'i min bani Isra'ila min ba'di Musa idh qalu li nabiyyin lahu, suka gaya wa annabinsu. Kaga Allah bai gaya mana wani annabi ba ne. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama cikin hadisi ingantacce ya ce kana banu Isra'il tasusuhum anbiya'uhum, su bani Isra'il annabawan su ne suke musu jagoranci. Kullama halaka nabiyyun ba'atha Allahu nabiyyan akhar ko khalafahu nabiy. Duk lokacin da annabi ya wuce sai Allah ya kawo wani annabi. To suka ce annabawa ba su kai manzo ba, shi manzo yana zuwa da sabuwar shari'a. Ana aiko shi galiban gurin mutane ma kafirai, shi zai zo musu da shari'a, in babu shi zai yaƙe su. Sabani shi annabi yana zuwa ya tajridi, akwai kuma wanda yake annabi ne manzo kamar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To Allah ya zabi a manzanni akan annabawa, ya ce waɗannan manzanni din a su 313 ne, kamar yadda ya zo a hadisin Abi Zar wanda Imam Ahmad ya rawaito da Ibn Hibban. A cikin waɗannan manzanni kuma sai Allah ya zaɓi guda biyar ya bibita su, su ne ulul azmi, su ne wanda Allah ya faɗa cikin suratul Ahzab da suratul Shura. Allah ya ce wa idza akhadna minan nabiyyina mithaqahum, ka tuna yayin da muka karɓi alƙawari tsakanin daga annabawa, sai Allah ce wa minka, daga wajenka ya Rasulullah, eh kenan, wa min Nuhin bi kenan, wa Ibrahima uku kenan, wa Musa huɗu kenan, wa Isa biyar kenan. Waɗannan su ne ulul azmi minar rusul. Duk cikin manzanni su waɗannan su fi kowa. To kuma a cikin su sai Allah ya zaɓi manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Guda biyu cikin waɗannan guda biyar su ne Khalilullah, Annabi Ibrahim da manzan Allah. Kuma Allah ya bibita manzan Allah akan dukkan annabawa. To kun ga Allah ya wa rabbuka yakhluqu ma yasha'u wa yaktar. Tunda kan halittar mutane aka zaɓi annabawa a ciki, cikin annaba aka zaɓi manzanni, cikin manzanni aka zaɓi ulul azmi, cikin ulul azmi aka zaɓi Annabi Ibrahim da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, suka zama su ne khalila Allah. Cikin kuma waɗannan guda biyun Allah ya bibita manzan Allah ya zama sama da kowa. Wa rabbuka yakhluqu ma yasha'u wa yakhtar. Idan ka dawo, Allah madaukakin sarki ya zaɓi sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam cikin sauran al'umma. Cikin kuma sahabban manzon Allah sai Allah ya zaɓi as-sabiquna al-awwaluna, wanda suka shiga musulunci tun da ɗumin shi tun farko farko. Cikin waɗannan as-sabiquna al-awwaluna din aka cire ahlu Badr, wanda duk yaji yaƙin Badar daban yake cikin sahabban manzon Allah. Har manzon Allah yana cewa wa ya sanar da kai ya kai Umar? Allah ya kalli wanda suka je yaƙin Badar ya ce ku yi abin da kuka ga dama, na gafarta muku. Shi sa in dai sahabi ya je yaƙin Badar to daban yake cikin sahabbai. Haka nan Allah madaukakin sarki cikin saƙon da ya aiko da annabawa da shi sai ya zaɓi musulunci, sai zama shine mafifici, shine mafi ɗaukaka, shine wanda ya fi kowanne cikin al'ummatu da Allah ya halitta, a al'umma Annabi Adam, al'umma Annabi Nuh, Annabi Musa, Annabi Isa, sai Allah ya zaɓi wannan al'umma ta manzon Allah kan sauran al'ummu gaba ɗaya. Manzon Allah yana cewa antum mubuna 70 umma, ku wannan al'umma ku ne cikon al'umma ta 70, antum khairuha wa akramuha ala Allah. Ko ka bi girma a gurin Allah. Kuntum khayra ummatin ukhrijat lin-nas ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkari wa tu'minuna billah. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cikin hadisi sahihi yake cewa na rantsi da wanda raina ke hannunsa, ina fata za ku zama rabin yan aljanna. Wannan al'umma su ne rabin yan aljanna tun daga al'umman farko a haɗa duka, to wannan al'umma ita ce rabin al'ummar da suke cikin aljanna. Da Allah ya tashi kuma Ibn Qayyim ce daga cikin abin da Allah ya halitta kuma ya zaba, wa min hadha ikhtiyaruhu subhanahu wa ta'ala min al-amakin wal biladi khairaha wa ashrafaha wa hiya al-balad al-haram. Da Allah ya halicci wurare da garuruwa, sai Allah ya zaɓi mafi alkhairi mafi girma shine al-baladul haram, Makka. Sai Allah ya bibita ta akan dukkan birane. Yadda yake da san garin ku dole ka yadda Makka ta fi garin ku. Allah ya zaɓi wannan garin, sai aka haifi annabi a cikin garin. Allah ya aiko shi.
Kuma ya sanya ayyukan ibada a Makka ake. Inda mutum yanzu zai biya kuɗi ya tafi wani guri da ya kama da Makka, ya tsayuwa Arafa, ya je wani guri ya ce Muzdalifa, ya je wani guri ya ce Mina, Allah ba zai karɓa ba. Dole ibadar hajji sai ka je Makka. Duk yadda kai da kin Makka ko da kin mutanen Makka, ba za ka yi ibada hajji ba sai a Makka. A nan kaɗai ake yin ta a duniya. Wannan zaɓe ne Allah Maɗaukakin sarki ya wajabta. A nesa kake, a kusa kake, ka amsa kiran Allah ka je aikin haji. Walillahi ala nasi hijjul baiti man istata'a ilayhi sabila. Da haka lokacin da Annabi Ibrahim Allah ya ce ya kira, bayan ya gama gina Ka'aba, Allah ya ce ka kira mutane, wa azzim bin nasi bil hajji. Sai Allah ya ce me? Ya tuka rijalan wa ala kulli dhamirin ya'tina min kulli fajjin amik. Allah ya ce kai kira, za su zo a kafa, za su zo akan abin hawa wanda aka ma'ana dankwabe shi, aka shirya shi don wannan tafiyar. Kai Allah ce za zo min kulli fajjin amik, daga ko ina mai nisa. In ka je aikin hajji zaka gani mutumin da baka taba gani ba ma, baka san sunan ƙasar su ba, sai ku haɗu da shi a gurin aikin haji. Ya amsa wannan kira yana labbaika Allahumma labbaika, labbaika la sharika laka labbaik. Kai daga Najeriya kana labbaika, na America yana labbaika, na Rasha yana labbaika, na Saudiya yana labbaika, na ko ina a duniya yana labbaika Allahumma labbaika. Daga wannan kira? Daga kiran da Annabi Ibrahim ya. To Allah ya zaɓi Makka, ya bibita ta akan kowane guri, ya sanya ta gari ne da ake so ka shiga kana mai kankan da kai, kana mai kushu'i. Sannan duk wanda ya shiga, Allah ya sanya gurin ya zama amintacce. Har yanzu a duniya ba gurin ba inda yafi nan aminci. Duk inda kai tunanin akwai zama lafiya da kwanciyar hankali, bai kai haramin Makka da Madina ba. Nan ya fi ko ina aminci da kwanciyar hankali. Sannan Allah ya sanya hatta dabbar da ta shiga ciki kada a taɓa ta, bishiya kada a cire ta, kada a yi tsintuwa. Sannan ma zuwa gurin ka je kai ibada ka dawo. Manzo Allah ce duk wanda ya aikin haji bai yi rafasu ba, bai yi kwarkwasa ba, bai yi ma'ana shedanci ba, bai yi jidali ba, zai dawo kamar ran da aka haife shi. Ma'ana bai da salin alin, ba gurin da zaka je ka samu wannan sai Makka. To haka Allah ya zaɓi wannan gari din. To wannan khasa'is na garin Makka yana da yawa, wanda Ibn al-Qayyim ya yi ta ambata waɗannan, wanda ba lallai mu tsaya muna ambatan su ba. To sannan dai daga cikin abin da Allah ya halitta ya zaɓa su ne kwanaki. Wa min hadha tafdiluhu ba'd al-ayyami wash-shuhur. Allah ya duba wasu kwanaki sai ya fifita wasu, ya kalli watanni ya bibita wasu. Fa khairul ayyami inda Allah yawmun nahar. Yini, in an ce yini shine daga kullowar rana zuwa faduwarta. To mafi alkhairi shine yawmul Hajj al-akbar, yawmun nahar, ranar yanka, ranar babbar sallah. Wasu malamai suka ce rana Arafa, wannan yinin yafi kowane yini. Rana Arafa yafi kowane yini. Sannan mafi alkhairin dare daga faduwar rana zuwa kullowar alfijir, sai Allah ya bibita Lailatul Qadri. Allah ce Lailatul Qadri khairun min alf shahr. A dararraki a watanni sai Allah ya fifita watanni guda huɗu, arba'atul hurum. Inna iddatash shuhuri inda Allah 12 shahran fi kitabillah yawma khalaqa as-samawati wal ard. Sai Allah ce minha arba'atul hurum. Waɗannan huɗu masu alfarma, masu daraja. Daga cikin waɗannan watanni masu daraja Allah ya bibita wannan. Sannan daga cikin watanni kuma da Allah ya zaɓa ya ɗaukaka, akwai wannan wata mai albarka, watan Ramadan. Idan ka dawo ayyuka da bayi suke yi, ayyuka da muke yi, sai Allah ya zaɓi aikin da ya fi kowanne sai ya girmama shi. Allah Maɗaukakin sarki cikin ayyukan da ake yi sai Allah ya zaɓi aikin da ya fi kowanne sai ya girmama shi. Suka ce ita ce sallah. A sallah akwai tsayuwa, akwai sujjada, akwai ruku'u, akwai karanta alkur'ani. To haka idan ka taho komai da Allah ya halitta, sai da Allah ya zaɓi abin da ya ga dama ya fifita wanda ya ga dama. Wa rabbuka yakhluqu ma yasha'u wa yakhtar. Ubangijinka yana halittar abin da ya ga dama, wa yakhtaru, kuma yana zaɓar abin da ya ga dama. To dan haka komai haka Allah yayi, ba wani wanda zai zo ya ce ga abin da yake so shi za a yi mai. Allah madaukakin sarki ne yake zaɓar abin da ya ga dama, yake kuma yin abin da yake ya ga dama. Sai Allah ce ma kana lahumul khiyara, ba su da zabi. Wannan korewa ne. Magana mafi inganci ma din nafiya ce, ai ma kana lil khalqi al ikhtiyara li anfusihim. Ba mu za mu zaban ba, Allah ne yake da haƙƙin wannan zaɓe. Allah ne ya zaɓi ranar Juma'a, Allah ne ya zaɓi watan Ramadan, Allah ne ya zaɓi Makka, Allah ne ya zaɓi annabawa, a mala'iku ya bibita Jibril, a kaza. Wannan zaɓi ne na Allah. Dan adam ba ka da wannan zaɓi ɗin. Shi yasa Allah ya ce wa ma kana lil mu'minin wala mu'minatin idza qada Allahu wa rasuluhu amran an yakuna lahum al-khiyaratu min amri. Mu'mine ko mu'minan Allah ya hukunta wannan lamari, to ba su da zaɓi, za su miƙa wuya su yi da'a ga Allah madaukakin sarki. Akwai cikin malamai kamar Ibn Jarir at-Tabari da wasu daga cikin malamai suna cewa ma kana lahumul khiyara a nan ma din ma ce bi ma'anan ladhi, ma'ana wa rabbuka, Ubangijinka, yakhluqu ma yasha'u, yana halittar abin da ya ga dama, wa yaktaru ma kana lahumul khiyara, yana zabar abin da su ma suke da zabi akai. To amma wannan fassara ba ita bace mafi rinjaye, ba ita ce fassarar da malamai suka rinjayar ba, duk da cewa Ibn Jarir Tabari ya ƙoƙari ya kada dalilai akai, amma magana mafi inganci kamar yadda Ibn Kasir ya faɗa, ma din nafiya ce. Shi yasa ake son kai waƙafi cikakke akan wa yaktar, wa rabbuka yakhluqu ma yasha'u wa yaktar, sannan sai ka tashi kuma ma kana lahumul khiyara, ba su da wani zabi sama da zabin Allah madaukakin sarki. Sai Allah ya ce subhanahu subhanallahi, sarki ya tabbata ga Allah madaukakin sarki, wa ta'ala, ya ɗaukaka, amma yushrikun, dangane da abin da suke yin shirka da shi ga Allah madaukakin sarki. Ma'ana babu wani wanda yake shirka ga Allah madaukakin sarki da yayi wani abin da yake na kware. Allah ya tsarkaka ga barin yin shirka gare shi. Allah ya kaɗaita cikin halitta, ya kaɗaita cikin zaɓi, Allah ya kaɗaita cikin dukkan lamuransa, babu wani mai tarayya da Allah cikin wannan lamari. Sai Allah ya ce wa rabbuka ya'lam.
وربك يعلم ما تكن صدورهم وما يعلنون وهو الله لا إله إلا هو له الحمد في الأولى والآخرة وله الحكم وإليه ترجعون.
Sai Allah ce wa rabbuka, Ubangijinka, ya'lamu, yana sanin, ma tukinnu suduruhum, abin da zukatansu suka koyi, wa ma yu'linun, da abin da suke bayyanawa. Wa huwa Allahu la ilaha illa hu, shine Allah wanda babu abin bautawa da cancanta da gaskiya illa hu, sai shi. Lahul hamdu, godiya da kirari sun tabbata gare shi, fil ula, a nan farko, wal akhirah, da ƙarshe da lahira. Wa lahul hukmu, haka nan hukunci nashi ne, na Allah ne. Wa ilaihi turja'un, kuma gare shi kuke komawa. Ma'ana Allah ya ce wa rabbuka, Ubangijinka ya Rasulullah, da ma kai da kake karatu kake sauraro, Allah madaukakin sarki Ubangijinka ya alamu ma tukinnu suduruhum, ya san abin da zukatansu suke koyewa. Ma'ana abin da waɗannan kafirai da ma duk wani wanda zai koye wani abu a cikin zuciya, to Allah ya sani. A bisa wannan sanin Allah yake zaɓen abin da ya dace. Inda yanzu za a ce yanzu ka tashi ka zaɓi wa fi gaskiya a cikin nan, ba lallai ba ne ka dace, dan baka san me ke cikin zuciya ba. Waye bi imani? Allah kaɗai ya sani, dan baka san me yake cikin zuciya ba. Amma Ubangijinka ya alama ma tukinnu suduruhum, ya san abin da zukatan suka koyi. Da haka a bisa wannan Allah yana zaɓi ne ala ilmin, bisa ilimi, domin babu wani mai ilimi irin na Allah. Dan ilimin Allah jahilci bai taba gabata shi ba, kuma ba zai zo mantuwa ba za ta same shi ba. Dan adam ko ilimin shi akwai jahilci gabanin ilimin. Duk wanda ya gani a duniya ya zo bai san komai ba. Wallahu akhrajakum min butuni ummahatikum la ta'lamuna shay'a. Ba wanda ya san wani abu, kowa haka ya zo bai san komai ba. Sai dai waja'ala lakum as-sam'a wal absara wal af'ida, sai Allah ya ba ku ji da gani da zukata, hanyoyin da ake samun ilimi kenan. Kuma dan adam duk yadda ya kai da tunani da riƙewa, yana mantuwa. Wata rana zai ga wani abin ya manta, amma ilmuha inda rabbi fi kitabin la yadullu rabbi wa la yansa. Allah baya mantuwa. To amma ilimin dan adam yana da iyaka, sannan jahilci ya gabace shi, sannan kuma yana mantawa. Abubuwa nawa ne mutum ya sani ya manta? Har ana kai halin da ma wani idan tsuba ya tsuba sai ya manta komai, komai ma mantawa yake. Ya waye gari ya koma yaro yadda yake, yadda ya zo yana yaro bai san kowa ba, haka zai waye gari kuma ya kai irin tsuban da manzo Allah yake neman tsari daga gare shi. Mutum ya kai arzalil umur, sai yadda baya iya hukunta komai, baya iya tahakkumi akan bakin shi, ko hannunsa yana rawa, bakin yana zubar da yawo, idan yayi kaza, ya manta komai. Manzo Allah yana neman tsari daga irin wannan. To me yake kai dan adam wannan? Saboda dan adam tawayayye ne, Shi yasa kullum za ga duk yadda aka yi da ci gaba na ƙere-ƙere na technology da sauransu, kullum za ga kuma ƙara bincike ake yi. Domin Allah ya ce wa ma utitum min al-ilmi illa qalila. Duk ilimin da ɗan adam da za a bashi kaɗan ne. Har yanzu ɗan adam bai gama sanin kanshi ba. Duk inda aka yi da yawan bincike, ɗan adam bai gama sanin karan kanshi ba, halittar da ke jikin shi. Duk da wannan ci gaban da aka yi, ana tiyata a kaza, a yi a kaza, a yi a kaza, amma har yanzu bincike kuma ake akan halittar ɗan adam. To ina kuma ga abubuwan da suke kewaye da Allah ne kaɗai ya san girman su, ya san yawan su. To dan haka ilimin Allah ya san dukkan komai, dan haka yana zabar a bisa dacewa. Wa ma yu'linun, Allah ne ya san abin da suke bayyanawa. Kisa Allah ya ce sawa'un minkum man asarra alqawla wa man jahara bihi wa man huwa mustaqim bil layli wa saribun bin nahar. Daidai ne a gurin Allah wanda ya koye zance da wanda ya bayyana da wanda ya koye cikin dare da wanda yake tafiya a rana, duk a gurin Allah daidai ne. Ba wani abin da yake buya a gurin Allah madaukakin sarki. Dan haka wa huwa Allah, shine abin bautawa, ma'ana abin bautawa da gaskiya, la ilaha la ma'budu bi haqqin, babu wani abin bautawa da gaskiya da cancanta. Akwai ababen bauta amma na ƙarya wanda ba su cancanta, wanda ba gaskiya a ciki ba, amma da gaskiya Allah ne. La ilaha, babu abin bautawa da cancanta da gaskiya illa huwa, sai shi Allah madaukakin sarki. Shi kadai ne bautarsa take bisa cancanta kuma take bisa gaskiya. Lahul hamdu, alhamdu suna cewa shine wasful mahmudi bi sifatil kamali ma'al mahabbati wat ta'zim. Alhamdu, abin da ake nufi da alhamdu, ka sifata abin da kake gode wa din da sifofi na kamala tare da ƙauna da girmamawa. Alhamdu, Allah kake godewa, to in ka ce alhamdulillah, ma'ana kana mai sifata Allah da dukkan sifofi na kamala, kana mai girmama Allah, kana mai so ga Allah madaukakin sarki. Shine ma'ana alhamdulillah, yabo da kirari da ɗaukaka da girma da kamala lillahi sun tabbata ga Allah. To wannan yana ga Allah fil ula, a nan duniya, shine ta farkon, wal akhirah, da lahira. Duk wannan na Allah madaukakin sarki ne. Ba wani wanda ya cancanta a gode wa duniya da lahira a farkon da ƙarshen sai Allah madaukakin sarki. A duniya dai a zahiri ne, kowane bawa mai bautawa Allah, mai tsoron Allah, in ya tashi zai ce alhamdulillah. Kaga na Allah ne kenan, lahul hamdu fil ula. A nan duniya ba wanda ake wa haka sai Allah. Talaka zai ce alhamdulillah, mai kuɗi zai ce alhamdulillah, mai mulki zai ce alhamdulillah, wanda bai da mulki zai ce alhamdulillah, namiji, mace, yaro. Kun ga lahul hamdu fil ula. To a lahira ba, a lahira ma haka. Allah ya gaya mana ‘yan aljanna cikin abin da za su ce alhamdulillahi allazi azhaba anna alhazan. Godiya ta tabbata ga Allah wanda ya tafiyar mana da wahala, ya tafiyar mana da damuwa, ya tafiyar mana da kunci. Kun ga suka ce alhamdulillah. A ina suke wannan? A lahira. Sannan Allah yana gaya mana ranar alkiyama ne daga cikin abin da bayan sa mu'mine za su ce alhamdulillahi allazi sadaqana wa'adahu. Godiya ta tabbata ga Allah wanda ya cika mana alkawarinsa. Allah yana cewa wa akhiru da'awahum anil hamdulillahi rabbil alamin. To wani zai ce yaya a lahira kuma ake hamdala bayan a lahira ba bauta sai sakamako? Sai malamai suka ce wannan hamdala da yan aljanna suke kamar tasbihi ne da suke, yusabbihuna bihamdi rabbihim. Wannan tasbihi da suke yi ana kimsa musu shine, amma ba a matsayin ibada ba, yanzu suna yin shine a matsayin wani abu na jin daɗi. Shi ma ni'ima ce daga cikin ni'imomin aljanna. Da haka yan aljanna za su dinga yulhamuna tasbiha wat tahmid, kamar da manzon Allah ya ce za a kimsa musu tasbihi da tahmidi, za a sanya musu wannan suna yi, shi kansa wata ƙarin wata ni'ima ne, amma a nan duniya ibada ne idan mutum yayi yana da lada. To Allah ne yake abin godiya fil ula wal akhirah, a nan duniya da lahira. Wa ilaihi turja'un, kuma gare shi kuke komawa gaba ɗaya, ma'ana ko bayi za a maida ku zuwa ga Allah madaukakin sarki. Dan haka ku tsaya ku yi abin da yake daidai wanda Allah yake so. Cikin waɗannan ayoyi da muka karanta suna tabbatar mana da cikar ƙudurar Ubangiji, da cewa shi kaɗai ne yake halittar abin da ya ga dama, Kuma ya zaɓi abin da ya ga dama. Wa rabbuka yakhluqu ma yasha'u wa yakhtar. Ubangijinka yana halittar abin da ya ga dama kuma ya zaɓi abin da ya ga dama. Sannan cikin waɗannan ayoyi suna tabbatar mana da mashi'a, cewa Ubangiji yana da mashi'a, yana da irada kauniyya, yana da ma'ana abin da ake cewa ganin dama, saɓanin yan bid'a da suka korewa Allah mashi'a. Sannan wannan ayoyi suna gwada mana Allah yana yin zaɓi a cikin halittar, sai zaɓi abin da yake so na mutane ko na wurare ko na ayyuka. Duk wannan Allah yana zaɓi kuma yayi. Sannan waɗannan ayoyi har wa yau suna nuna mana ba wani wanda yake da zaɓi sai abin da Allah ya zaɓa. Ma kana lahumul khiyara, ba su da wani zaɓi sai abin da Allah ya zaɓa musu. Da haka tunda Allah ya aiko mana da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, lalle ne mu imani da shi, kada mu yi jayayya da abin da Allah ya aiko. Dan adam kuma yana da mashi'a da zaɓi irin nashi, amma kuma bayan abin da Allah ya zaɓa. Sannan a cikin wannan ayoyi akwai tsarkake Allah da girmama Allah ga barin abin da mushrikai suke hada Allah da shi na ababen bauta. Subhanallahi wa ta'ala amma yushrikun. Sannan cikin waɗannan ayoyi akwai abin da ke bayanin cikar ilimin Allah, da Allah ya san abin da bayi suka ɓoye a zukatansu da abin da suka bayyana. Wa rabbuka ya'lamu ma tukinnu suduruhum wa ma yu'linun. Sannan a cikin waɗannan ayoyi akwai tabbatar da bauta ga Allah shi kaɗai. Wa huwa Allahu la ilaha illa hu, shine abin bauta wanda babu wani abin bauta da gaskiya sai Allah. Sannan a cikin waɗannan ayoyi akwai keɓantar Allah da cancanta shi da godiya a nan duniya da lahira. Duk wani wanda za a godiya kuma bayan Allah madaukakin sarki yake. Lahul hamdu fil ula wal akhirah. Sannan Ubangiji shi ya kaɗaita da hukunci, lahul hukmu a nan duniya, al hukmul kauni wal hukmul shar'i dinna Allah ne. Allah ne zai ce ayi kaza, a bar kaza. Sannan kuma Allah ne yake tsara yadda duniya take gudana. Sannan kuma al hukmul jaza'i, ba da sakamako, shi ma na Allah ne madaukakin sarki, kamar yadda Allah ya faɗa a cikin waɗannan ayoyi din. Gabanin mu karkare a yau, akwai sanarwa da ya kamata mu yi cewa a wannan masallaci cikin abubuwan da ake tsarawa a cikin wannan wata mai albarka akwai taimakawa marayu da kuma mata zawarawa, musamman waɗanda mazajen suka mutu ko kuma aka sake su da 'ya'ya aka bar su da yara. Wannan masallaci yakan yi tsari na taimaka musu musamman a ƙarshen watan Ramadan na abin da zai rage musu raɗaɗin halin da suke ciki. To kamar yadda muka sani, tsarin masallaci yakan yi nashi kuma akan shigo da duk waɗanda suke gefe. Da haka daga yau kusan muna iya cewa mun buɗe asusun taimakawa marayu da mata mabukata waɗanda wannan masallaci yake. Ana karɓar tufafi na sanyawa, amma an fi son sababbi. In ba ka da sabo amma kana da mai kyau mai kwari, sai ka wanke ka kawo a gyara, za a karɓa insha Allah ta'ala. Za a tara waɗannan mutane a ba su don akwai wanda suke mabukata ne. Haka nan abin da ya shafi abinci, shi ma ana tarawa a raba musu. Haka nan idan kuma mutum bayarwa zai a siyo duka, ana karɓa ana yi. Akan yi wannan idan Ramadan ya kai 20, kamar yadda duk shekara an saba ana gudanarwa. To da haka mun buɗe wannan asusu da duk wanda yake da niyyar taimakawa sai ya samu Malam Hamisu, sai ya ba shi abin da ya niyya. Insha Allah ta'ala in lokaci da za a yi za a sanar, kuma wanda yake so ya zo ya halatta ya ga yadda ake taimaka waɗannan, za a iya sanar da shi don ya zo ya ga yadda abin yake gudana. Ubangiji Allah madaukakin sarki ya kyautata mana ya kuma yafe mana kurakuranmu, ya ba mu zama lafiya a wannan ƙasa tamu mai albarka da dukkan ƙasashen musulmi gaba ɗaya. Ubangiji Allah, karɓi abin da muke gabatarwa, ka yafe mana kurakuranmu, ka karɓi wannan ibada tamu, ka sanya yadda muka halarci wannan wata lafiya mu ga ƙarshen shi lafiya cikin annashuwa da farin ciki. Allah madaukakin sarki ka yalwata mana cikin arziki da cikin rayuwa da albarka a cikin dukkan al'amuranmu. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.